Babu wacce na ji daɗin zama da ita daga cikin matan da na aura kamar ta. Al-Mughira ibn Shu'ba ya auri mata sama da 70. Shahid anan shine daga jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sai ya sauka daga haƙƙinsa, ya riƙa cewa ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa, ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa. Akwai wata kuyanga, ko ce ba kuyanga ba, akwai wata abin nan budurwa. Kun san yadda Larabawa suke da kame kai, musamman mata sukan tsare ƴaƴansu tun jahiliya ma, ba sa barin su suna fita suna cakuɗuwa da maza ko suna bayyana wani abu na kyansu ga maza waɗanda ba muharramansu ba. To Shu'ba ibn al-Mughira, kamar yadda yake cikin Musnad abin nan yake cikin al-Baihaqi as-Sunan al-Kubra, yake cewa ya nemi wata da aure, sai je ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina neman wata da aure. Sai Annabi ya ce ka ganta? Ya ce a'a. Ya ce je ka ganta, domin wannan shi zai sa auren ku ya danko. Shikenan sai ya tafi ya je ya sami iyayenta biyu, babanta da babanta, sai yake gaya musu gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in ga yarku wadda zan aura. Sai suka yi shiru. Ya ce Annabi ya ce yanzu, sai suka yi shiru. Yarinyar tana cikin ɗaki sai ta ɗaga labule, sai take magana daga bayan labule, sai take cewa uharriju alaika in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraka an tanzura ilayya lama nazarta. Na matsa maka, ko kace na haɗa ka da Allah, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya ce ka zo ka gani, to ka zo ka gani. In kuma ba shi ya ce ka gani ba, to kaka kuskura ka kalle ni. Ka duba budurwa ce, amma abinda take so ta tabbatar shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ya ce a gashi, to za su iya haƙuri da wannan al'adar tasu, su sarayar da al'adarsu saboda bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai na ganta na aure ta, babu wacce na ji daɗin zama da ita daga cikin matan da na aura kamar ta. Al-Mughira ibn Shu'ba ya auri mata sama da 70. Abu na shida, saboda tsananin biyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,